Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 45. Ganin da ta yi ina fita nemo mana ranar girkin Baba Lantana ya sa ta kira ni ta ce min, rinƙa zuwa nan kullum da safe muna karyawa kin ji, shi dai da ya ajiye ta ranar girkin nata su san yadda suke ciki. Na ce mata to. Baba Lantana ta tsunduma cikin wani irin abu da bata taɓa zaton za ta tsunduma a cikin shi ba. A zamanta da Baba ga kishiya kwatsam wacce kuma ta haife ta, ga shi ta sa hannu ta kalallame shi. In ban da baban nawa ba ɗan gayu ba ne, don su wanka da shafa man nan da duk sai ta yi mishi, to ba zai bari ba. Ga shi tana ganin waɗansu irin al'amura a wurin shi waɗanda ba ta taɓa tsammanin yana da su ba, sai ta zama kamar wata zararriya. Babu abin da take so irin ta samu abokin hirar da za ta yi zance da shi, don ta rage damuwarta, babu. Saboda babu mai zuwa wurinta, duk ta kore su sanda ta samu daular gidan miji. Ita kuwa amarya sai kai kawo take yi da 'yan uwa da abokan zama. Don muguntar da take yi mana na ƙin yin girki mu yi ta kai kawon neman abin da za mu ci, yanzu duk ta kau. Ko kaɗan Safara ba ta kallon abincinta, in ta gama ta ce su zo su ci, ta ce to, tunda tare suke ci. In ba ta gama ba ma oho, za ta ci wani abu ni ma za ta ba ni. Baƙin ciki ne ya ishi Baba Lantana. Ta ga kamar in ta tayar da wuta za ta iya korar amaryar nan saboda ta ga komai take yi ba ta ce mata komai. Ta karɓi kuɗin cefane ta ƙi yin girki, ko ta ga shanyarta a igiya ta zube. Ranar an tashi da safe na ji Anty Safaran na cewa, "Yaya ina kwana?" Ko da ma a lalace take amsa gaisuwar tata, amma ba ta daina ba. "Yaya ina kwana?" ta sake maimaitawa. Sai na ji ta ce mata, "Ke raba ni da wani yaya, yayan munafunci, ki kira ni yaya a bayan idona kina yi min munafurci. Riƙe yayarki ba na so, tunda ai ni ban ma ga wani abin da na girme ki da shi ba." Ta ce to ki yi haƙuri, ta ja bakinta ta yi shiru. Ba ta kira ta yayan, ta kuma kiran sunanta. Ana cikin haka ta sake cewa kicin nata ne a ranar girkinta ba ta yarda wani ya shiga ba. Nan ma ta ce to. Sai ta fito da risho ɗinta in za ta ɗan yi wani abu ta tura a bayan ƙofar ta ta yi. Ba a gama da wannan ba sai kuma ta fito da wani salon. In Safara ta gama abinci ta kawo ta kira ta ba za ta ce ba za ta ci ba. Sai ta ɗauko kujerarta ta zo ta zauna ta sa hannu ta gutsuri lomar tuwon ta kai bakinta. Sai ta fara tauna shi. Sai ta wuf ta dawo da shi ta tofar tare da faɗin, "Kai tur, wannan tuwon ai ɗanye ne. Ke ba ki iya komai ba ne a rayuwarki sai jarabar bin miji." Ba ta ce mata komai. Ranar dai sai ta gaji ta ce mata, da dai kin daina irin wannan abun tunda ke ma kin san bai da amfani. Shi hatsi ai ba a yi mishi haka. Sai kuwa Baba Lantana ta zabura ta sake gutsurar wani lomar ta kai bakinta, ta yi mishi tauna ɗaya ta maido shi kan asalin tuwon da ke cikin kwanon, wanda ita ke ci. An yi ɗin an yi wa hatsin rama mishi. Haka kawai sai ki rinƙa yi wa mutane ɗanyen abinci ki ce sai an ci dole. To an yi, an kuma ƙarawa, ta sake gutsura ta kai baki ta sake mayarwa cikin kwanon. Ina daga ɗakina ina jin su ban san yadda aka yi ba sai kawai na ji an kaure da dambe, dambe kuwa na gaske, tunda dukkansu ƙarfafa ne. Ko motsi ban yi ba balle in yi tunanin raba su. Sai kawai na ga an ɗaga Baba Lantana an Nana ta da ƙasa. Safara ta haye kan ruwan cikinta ta yi ta kirɓar bakinta da duka. Da ta ga hakan ma bai yi mata ba sai ta shaƙe ta har sai da wuya ta sa ta buɗe baki ta yi maza ta kwaso jagwalgwalallen tuwon da ta tauna ta mayar ta warta mata shi a baki. Ta matse bakin sai da ta haɗiye shi. Sannan ta sake ta ta miƙe ta yi tafiyarta tare da faɗin, "Haba ina amfanin babban da bai san ciwon kansa ba. Ina ƙyale ki baki san ƙyale ki nake yi ba, to mu zuba shege ka fasa ni da ke." Da daddare babana ya dawo. Ta zaunar da shi ta rattaba mishi bayani. Ƙala bai ce mata ba. Ta sake tunzura za ta tashi ta sa shi a gaba da masifa ya fito ya yi zaman shi a tsakar gida. Ya yi kwanciyar shi. Duk da sanyin da ake yi bai tashi ba sai da lokacin zuwa masallacin shi ya yi. Wannan zaman ai ba dole ba ne. Kai malam ai dama ba mijin mata biyu ba ne. Mutumin da ba ya iya buɗe baki ya yi magana yaya za a yi ya iya ajiye mata biyu? Kullum baki a rufe kamar na mai ciwon baki. Gara kawai ka sawwaƙe min ka sake ni ka ji ko ba ka ji ni ba. Bai kula ta ba, ta gaji da faɗan ita kaɗai ta shiga ɗakinta ta kama fitar da kaya. Ai na ce na daina wannan matsiyacin auren, yau na daina shi. Ko ka bani takarda ko kar ka bani tafiya ta zan yi. Ina ganin ta gama kwashe kayanta ta tafi na shiga ɗakin na share. Na share dattin ɗakin tas na ce wa Anty Safara bari in taya ki ki kwashe kayanki ki koma can. Da sauri ta ce min a haba, na ce mata i. Nan da nan muka bar komai muka koma aikin jidar kayanta muka mai da su ɗakin innata. Ɗakin da nake ganin kamar babu wani ɗaki da zan so kamar shi. Muka gyara komai ya yi tsaf gwanin kyau.
Gidanmu ya yi matuƙar yin daɗi, Anty Safara ta yi ta tattalin mu ni da babana, har ma da Sallau. Sai dai shi kam bai iya zama ba, yana ganin Baba Lantana ta kwana biyu ba ta dawo ba, sai ya yi wa babana sallama ya tafi. Sai dai bai faɗi inda za shin ba. 'Yan kwanaki kaɗan da auren babana, kwanakin da ko 30 ba su cika ba sai ga babana har ya yi kyau ya yi fes da shi. In muna zaune mu biyu kuwa zai ɗan rage murya ya ce min, "Oh, ashe lafiyayyiyar yarinya kuka sama min, Ubangiji dai ya ji ƙan Ramatu da rahamarsa." In ce mishi amin. Ran da Baba Lantana ta cika sati 2 da tafiya ranar Yaya Dija ta zo mana wuni da ita da 'ya'yanta duka. Dama don Anty Safara ta yaye Nasiru, rabon Yaya Dija da yin irin wannan zuwan ni dai na manta. Babana ya wuni cikin farin ciki yana ta ina a saka jikokin shi, ita ma Anty Safaran haka. Sai wajen yamma ta shirya za ta tafi, ya ta yi mata addu'a yana sa mata albarka. Ita zuciyarta gaba ɗaya ko daga ji kuma ka san har da jin daɗin abin da ta yi mishi. Da za ta tafi sai na ji ta ce min ga ɗan hira nan na kawo miki, ya taya ki zama. Na maza na ce mata to, na kama hannun shi na riƙe na yi mata rakiya muka dawo tare da shi. Mu'amala ce sosai tsakanina da Safara, duk da ta same ni a shekaruna na budurci sosai, wanda a lokacin mu ba a cika samun 'yan mata masu shekaru irin nawa ba, in dai ba a gidajen 'ya'yansu ke karatu sosai ba. Amma hakan bai sa ta yi wasa da kulawa da al'amuran ɗan ƙanƙanin canji in ta gani a tare da ni, za ta tsaya ta ga ta warware min shi. Haka nan sai aiki ya mana ke gyara abu kaza kar ki yi kaza, kaza za ki yi daina babu kyau. Abin da na tabbatar shi ne, da ita ce ta zauna da ni a shekaruna na ƙuruciya to da tarbiyya sosai ta yi min. Na kuma san zan fita to bai zamo mata komai ba in ce mata za ni wuri kaza ta ce min kai a'a kina yawan fita ba ɗabi'ar budurwa mai mutunci ba ne yin haka. Sai dai in makaranta za ni. In kuwa za ni makarantar to ko ina da kuɗina tunda ina sana'ata tana gani za ta kawo kuɗi ta ce min ungo ki ƙara. In yi mata godiya. A haka sai gidan namu ya sake zama wani wuri mai cike da ni'ima, zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, ga kuma girmama na gaba. Tana girmama babana ni ma ina girmama ta. Tana kyautata min ni ma ina kula mata da ɗanta. Gaba ɗaya sai muka zamo muna son junanmu sosai. Ranar aka wayi gari Safara tana yin mashashshara da mura. Ban kai da gane komai ba saboda ban taɓa kawo wa raina cewar wani abu zai iya faruwa ba. Na dai ga babana yana ta kaiwa da kawowa cikin wani irin yanayi na tsananin farin ciki. Bai iya zama a rumfar shi ya wuni kamar yadda ya saba ba, sai ya dawo gida duba ta. Wani lokaci sau ɗaya wani ma har sau biyu. In zai shigo kuma bai shigowa hannu haka sai ya zo da wani abun da zai miƙo min ya ce, karɓi ki wanke muku. In ce mishi to, in wanke in kawo mata ita kuma sai ta ce min to ɗibi naki mana. In ce mata to in ɗiba ta ce min ƙara. In na ga zan ƙara in ƙara in ko ya ishe ni in ce ya ishe ni. Anty Safara da kanta ne ta gaji ta ce min ciki ne da ita. Saboda luran da ta yi ta gane ban gane ba. Mamaki gami da farin ciki suka tarar min, har ta gane abin da nake ciki. Mamakin me kike yi haka? Kin yi zaton ba zai ƙara haihuwa ba ne? Na ce i. To ai na gane kamar ya girma. Ta sake wani murmushin tare da faɗin, dan ya haifi Hadiza sai ya tsufa ko kuwa dai dan kin ji matar shi tana yi mishi sharrin bai taɓuka komai. Shiru na yi ban yi magana ba don kuwa na ga kamar ta wuce sani na. Na dai san kawai ba ƙaramin farin ciki na yi ba, saboda ganin da na yi ni ma zan samu ƙani ko ƙanwa. In musu ni ma irin abin da Yaya Dija take yi min na kulawa da tausayawa. Muna cikin wannan halin sai ga Baba Lantana tana shigowa da kayanta kwaram-kwaram tana ajiye su a tsakar gida. Tana komawa tana shigowa da wasu. Ta rame ta yi baƙi tamkar wacce ta tashi daga jinya mai tsanani. Yaya haka kuma na ga an shigar min ɗaki? Wannan wani irin neman magana ne? Ba saki na aka yi ba. Ba komai ba sai kuma kawai daga na fita da kayana a yi maza a shige min ɗaki. Ke kina ganin irin wannan neman maganar ko? Na maza na kalle ta a firgice na soma gaishe ta cikin wani irin yanayi, saboda rashin sabo da yin magana da ita. Babana ya fito daga ɗakin Safara ya wuce zai fita bai kula ta ba ta bi shi da kallo. Malam kana gani na dawo ba za ka kula ni ba? Shiru yayi yana tafiyar shi, ta maza ta sake ce mishi, to ka yi mata magana ta fita daga ɗakina ta bani wuri in sa kayana, don kar hakan ya zama wata fitina a tsakaninmu. Bai tanka mata ba ya wucewar shi ya tafi. Baƙin ciki ya kama ta ta ce wannan shiru na malam, wannan shiru na malam ashe ba zai daina ba. Ta jinjina kai ta rasa abin da za ta ce. A zuciyata na ce, da dai kin san abin da zai faru kenan da baki yi mishi abin da kika yi mishin ba. Baba Lantana ta ja ta tsaya cikin wani irin yanayi na rashin sanin abin yi. Da dai ba su taɓa gwada 'yar ƙashi da Safara ba da ta yi wani yunƙuri, to babu hali.
Tana shakka, ga shi kuma Safara sai kai kawo take yi, ko kallon inda take kuma ba ta yi ba, balle ta tanka mata. Ta gaji da tsayuwa ta yi kamar ta kwashe kayan nata ta koma inda ta fito. Ban san kuma me ta tuna ba, sai na ga ta buɗe wancan ɗakin ta sa kayan nata a ciki, ta gyara ta yi zamanta. Tsoro ya yi matuƙar kama ni, ko me ya sa Baba Lantana ta yi irin wannan canzawar? Mace ce mai faɗin rai, nuna isa da ganin kowa ma bai isa ba. Wani abu ta je ta gano ya sa ta ta yi wannan canzawar ko kuwa dai wani abin take shiryawa? Na gama abincin daren da na yi don tun zuwan Anty Safara mafi yawancin girkin ta ni take sawa in yi. To balle kuma yanzu da take fama da laulayin cikinta. Ina gamawa na zuba wa kowa har da Baba Lantanar. Na kai mata nata na yi wa babana shimfiɗar tabarma a tsakar gida, inda ya saba zama. Na ajiye mishi nashi a nan, yana dawowa daga masallaci ya shiga wurin Anty Safara ya yi mata sannu da jiki. Ya dawo ya hau kan tabarmar shi ya zauna ya soma cin abincin shi. Baba Lantana ta fito ta zo daga bakin ƙofarta tana yi mishi magana. Bai ce mata komai ba. To ka shiga daga ciki mana malam, wannan hirar da kake yi a waje ai ya wuce ƙa'ida. Bai ce mata ƙala ba har barci ya ɗauke shi. Suna nan a wurin, shi yana kan tabarma a zaune ya jingina da jikin bango, ita kuma tana daga bakin ƙofarta. Ban san yadda aka yi ba cikin dare ne kawai na farka a dalilin buga min ƙofar ɗakina da take yi. Da iyakacin ƙarfinta tana gaya min wai in fito in ga abin da babana yake yi. Girkin ta ne amma ga shi nan ya sake ta ya shige ɗakin wannan tsinanniyar matar yana yin abin da babu kyau. Duk da katse min baccin da ta yi ta kuma hana ni sake rintsawa saboda buga min ƙofar da ta ƙi dainawa ban motsa ba, balle in yi yunƙurin saukowa daga gadon nawa in fito. Ban sani ba ko ta gane ba zan fito ba ne ya sa ta bar tawa ƙofar ta koma buga tasu. A zuciyata na ce dama tuntuni hakan kika yi da ya fi miki. Girki na ne fa malam, yau a wurina fa kake. Nan take ta soma kuka tana faɗin ban yafe maka ba malam, ba zan yafe satar kwanan da ka yi min ka je wurinta ba. Ban taɓa ji ko ganin Baba Lantana tana kuka ba a zaman da na yi da ita ba sai ranar. Kuka kuma ba na wasa ba. Ko da yake babu wata kyakkyawar alaƙa ko wata ƙauna da ke tsakanina da Baba Lantana, amma kuma hakan bai sa na ji daɗin yadda baban nawa ya yi ba, duk da dai ita ma ba ta taɓa yi wa wani adalci ba a lokacin da ta samu damarta. Gari na wayewa ne maza na gama abin da zan yi na suri jakata na saɓa a kafaɗa na fita gida. Na bar Baba Lantana a tsakar gida a tsaye riƙe da shirgegiyar taɓarya a hannunta, tana rantsuwar sai dai in ba za su fito ba amma sai ta rabke su da taɓaryar hannun nata. Na wuce na tafi makarantar da nake zuwa TP wato Teaching Practice, saboda gab nake da kammala karatuna a makarantar addini mai zurfi. A hanyata ta dawowa gida zuciyata tunani take yi kan yadda ta ƙare tsakanin Baba Lantana da su babana. Ina isa gida ban san yadda aka yi ba sai kuma na ga Baba Lantana da na bari da taɓarya a hannu da ƙulu a goshi. Ban tambayi Safara yadda aka yi ba, to balle kuma Baba Lantana da ban ma iya yin wata magana da ita. Kin dawo ne? Na ce mata i. To ga fura nan da nama babanki ya aiko da shi. Na ɗibar miki. Na ce to sannu. A zuciyata na ce ko ba komai dai yanzu ina da kaso a abin da babana yake kawowa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.